Abin da za su kai wa iyalinsu, samu abin da za su ci. To an zo ana irin wannan abin da din da ma a waje da yaro ya zo kama ka, kana jin haushi ka daushe shi, wannan ba daidai ba. Amma ya yadda ka yadda kuma ka buge tun da farko, ka zo a hasale tun da ka buge shi ya wani ka ce baka yadda ba. A cikin da dambe sai ka fita da kwata da hankalinka da Allah.
Na ji da abin da ya yi da laifi na ne, ya yi haƙuri don girman Allah. Ba da ma ya daura ni shi ci gaba da wasa, ba faɗa ba ne, ya haƙuri, amma laifin shi shi ya fara cin amana na ko ba haka ba? Amma ka yi haƙuri daɗi don girman Allah. Dan ya Rasulullahi ka haƙuri daɗi dan girman Allah, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ya kallo kuma na Allah wanda ba ta ba dan Allah ya haƙuri. Allah ya da ka ba zai ƙara ba.
To ba tafi za ka yi ba. In dai sai an ba wa yaron nan ₦20,000, in ba haka ba ka ɗauki kayan kamar garin nan, ba za ka sake damba a jihar Kano ba. Ba za ka sake damba in dai ana so sai an ba da ₦20,000, in ba haka ba ka ɗauki kayan kamar jihar Kano.
Annabi kai ne shugaban ƙasa ma na masu aikin damba a Najeriya.
Baki guda ɗaya.
Allah saka ta wani shugaba ciyawa.
To a nasa babu ya kawo kuma ya tsuguna kuma ya
Wannan wani
Ta
wanda kuma za a je
ina ba ba kawo shi?
kuma a ba su haƙuri akan wannan abubuwan da suke, wanda an kira Bago Ali kawo shi.
Ba ni kawo shi. Ina ba ni kawo shi? Zo mana. Dani, kana ji na ai ba ni kawo shi.
Wato ga daɗi da shigo.
Duk abin da kaga ya lalace to haƙuri ne babu. Duk wani abu da ya lalace a duniya haƙuri ne babu. Kuma a harkar damba a Najeriya, a duniya, tun daga farko har zuwa ƙarshe an yi wannan ya fi 100. Sannan ba a taɓa hukunci ba. Ba a taɓa hukunci ba. Kuma shi da ya yi an ba da haƙuri, ya ba da haƙuri, ya ce a yi haƙuri. To da haka duk mutumin da ya yi laifi, idan da yana da girman kai shi ma ba zai ce ya ba da haƙuri ba, nuna zai ya isa. To amma shi da kansa ya zo ce a yi haƙuri dan Allah, abin da ya ba a kyauta ba. To da Allah mu yi haƙuri, dan girman Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri a tara zuwa gaba. Tun da wuri yawa da haka abin da nake so da ku, da Allah ku yi haƙuri. Shagon wani mai zai yi abin da muka faɗa, shagon wani ya isa ya ƙetare shi, ya isa ya kwan wani mai. Da haka abin da nake so da ku, gaba ce da Allah san na dan ne. Idan kana iya yin wani abu ya kama ka dan baka yi, ka kama shi dan ba a yi dambe. Da haka amma abin da nake so da ku, ku yi haƙuri. Ko muna ba wa ƴan kallon ku na ƙasa gaba ɗaya da na gida a yi haƙuri, da shugabannin ku a yi haƙuri. A tara gaba. Idan babu yau akwai gobe. Mun masa tara ₦20,000, ya ba da ɗan kallo da shi sun haɗa kuɗi ₦20,000. To ga kuɗi ₦20,000, dani ka je ka sai magani, ka yi haƙuri da Allah, ka yi haƙuri. Magana ta wuce.
Dan Allah abokina ka haƙuri kaji, dan Allah ka haƙuri kaji. Kai ma ciya man na bata ma rai, dan girman Allah ka haƙuri. Dan Allah ya kallo duk wanda na bata ma rai ka haƙuri, Allah da haka ba za ƙara faruwa ba.
Shi kenan. Shago ana bin abin buge shi ne. Ya yi rauni ko? Shago na bin shagon ka fa ya yi rauni.
Bago.
To, babu alikawoji ba wannan ce ake kaga, babu alikawoji yanzu kaga, babu alikawoji yanzu fa dan ya kama ka da kaga babu.
Ai wannan ba dan ba ne ba.
Saboda yar mage, ina sani inda ya kira yar mage bata ba da ba, ita bata bayar ba, amma ta da kan bayar shi kenan. Oh, aka ce ga wannan ka sa a jiho albarkacin dan mage. Eh, albarkacin dan mage. Ta a je a samu, a je a samu wuri a zauna. Jiya ba yau ba. Lokacin ga kuɗi na zo 5,000 rafa.
To Sira Square ya karɓa da yawa.
Eh, to ni ba anya ba dan mana zan koma ba.
Ainihin yana ya gode.
Ayawa.
Bai ji ba, bai ji ba, bai ji ba.
Anya ba dan ka san baya ji sosai saboda duka ya mai yawa tun da can. Yace anya ba dan mana zan koma ba ni suna sakwaya. Eh,
Yanzu yau za ka iya, yau za ka iya yanzu, ka yi nauyi.
a ba sai da ba da tumbi ana duka. Tumbi ko da ba da ana duka.
Kana cikowa hannu sai ma haka.
A
Amma kan nan miƙa ma sai raka ka.
haba. Baba, me yasa yanzu kudawa babu irin naku irin na daɗin na ya kama da bori ya wuce an ka jefa naushi, amma yanzu ba sa iyawa, me yasa baba?
Ina za su iya, ina za su iya? Mu kuwa dama dole mu iya. Tun muna ƙanana muka tashi da kayanmu. Kuma duk mutumin da ka gina, in dai za ku kwanta nan da shi haka, in dai zai riga ka, in Allah da za ka yi mai haka, iya zai da ka da kayan ka gida wa kwanta zai yi.
To
Ga lissafi mai kyau.
haka muke na sa yan arewa gaban su ya faɗi. To baba, wa a cikin yan arewa jamawa, wane ne yake baka wahala duk duniya?
A duk mai damban da yake arewa, a duk mai damban da yake arewa, ba wanda ya taɓa bani wahala. Ba wanda ya taɓa bani wahala. Shi mar gundumi shi ne muke dambe da shi. Bacin muna dambe da shi, na kashe shi a Jos. Da na kashe shi a Jos, an yi ruwa an ɗauke. Da ya zauna da gindi, da ya tashi gindin ya jike, sai karuwa suka riƙa cewa gundumi ya yi fitsari a wandonsa, gundumi ya yi fitsari a wandonsa.
Ya to ai wannan gudu ma da ne kundumi, kun ji faɗi gudu ma da kun ji ga jikokin sa ta rauni, jikokin suna jin ka wai arewa Jamus ba wani abokin yaki wanda kake jin tsoro a Jamus? Babu kwata kwata, ba ka da waya a Jamus. To Mamman dan sai yana ba. Ya saurara, suna safaya ya ce ai yaro ne.
Sai sama gobiri mai kayan faɗa.
Ya ce ai yaro ne, lokacin ɗauka mana jaka yake yana kai gaisuwa, ai bai kai ba. Sai dai mai wuƙa.
Sai mai wuƙa, sai babauri mai kayan faɗa. Daga nan sai Lumu, Lumu na Tambuwal. To su ne abokanan damben namu. Amma wannan lokacin su ɗan tana ai ƙanana ne, su Muhammadu ai ƙanana ne.
Bari ku fara to zo ko ba ka zama. To ba ka zama